الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, muna cikin littafin Mufsidatul Qulubi, sannan muna cikin mufsidi na biyu shine at-tarafu, tsallake iyaka wajen more jin daɗi. Sannan muna cikin wani babi da malamin ya kulla mana shine afaru tarafu alal qalbi, irin mummunan tasirin da wato more jin daɗi, tsallake iyaka a more jin daɗi yake haifarwa a cikin zuciya. Za mu tashi na huɗu ko? Shine at-tarafu, daga cikin irin wato munin tasirin da tarafu yake haifarwa a cikin zuciya, malam ya ce na huɗu, at-tarafu, kaga more jin daɗi, ya jurru alal qalbi adwa'an ukhra, yana jawo wa zuciya wasu cututtuka munana, wasu munanan cututtuka na daban ma, na daban bayan wanda muka bayani a baya yana jawowa. Ina misalin sa kalkibri, kamar girman kai, shi kansa wata mummunar ainihin ɗabi'a ce ta zuciya wacce zai mata babi nan gaba, ita kanta babi ne mai zaman kanta, an gane, tana daga cikin wato masu lalata zuciya, girman kai. To tarafa yana jawo girman kai, more jin daɗi yana jawo alkibri, girman kai, wata bahi da faɗin rai, an gane ko, da buɗawa da nuna isa, yana ainihin haifar da wata mummunar cuta, an gane, ita ce attabahi, nuna isa, mutum ya rinka nuna shi wani ne. A girman ka ai da nuna isa a ɗan bambanci mana, na fatan an gane ko. Girman kai ɗabi'a ce ta zuciya, an gane, mutum ya rinka rena wani, ya rinka kaskantar da wani, ya rinka wulakantar da wani, wannan shine girman kan kamar yadda annabi ya fassara mana. Shi kuma nuna isa, mutum ya rinka wani budawa, ya rinka fadadawa, an gane da kyau ko, ya rinka nuna cewa shi ya fi wani, na fatan an gane ko, kusan kamar dan bambancin su kenan. Watafakhuri da alfahari, an gane, shi kansa yana haifar da wata cuta ta musamman, ita ce alfahari, mutum ya rinka nuna alfahari, an gane, ya fi wani, ya fi kowa. Walo ujubi da jiji da kai, yana haifar da jiji da kai, wasu cututtuka ne na musamman da shi kansa a tarafa din, an gane, wato morewa, tsallake iyaka wajen jin daɗi yana haifar da al'ujubi, jiji da kai. Wayan fi anhu tawadu'a, yana kore tawalu'i, kaskantar da kai, yana kore shi. Walina janibi, yana kore taushin zuciya, an gane ko, lausasawa al'umma, yana haifar da ke ƙasar zuciya kenan, an gane, ya sa faɗin rai, ya sa zafin rai, an gane, duk attarafu yana haifarwa. Na biyar, mana ya ce attarafu, more jin daɗi, ya da'u lil musharakatil fusaqi fi siqahum wa majunahum. More jin daɗi yana kira, yana jawowa akan a rinka musharaka, a rinka tarayya da fasikai wajen fasikancinsu, yana haifar da tarayya da fasikai wajen iskancinsu. Almujun iskanci kenan, alfisku fasikanci. Wato tarafu yana jawowa mutum ya rinka tarayya da fasikai, duk inda fasikai suke fasikanci sai ka ga mai more jin daɗi yana ƙoƙarin kwaikwayon su, yana ƙoƙarin aiwatar da irin fasikancin da suke da irin iskancin da suke, wato yana jawo fasikanci dai, an gane, yana jawo iskanci, mutum ya rinka kwaikwayo, ya rinka tarayya da duk inda fasikai, duk fasikancin da suke yi. To tarafu, mai mutarafu yana haifar, yana jawowa ya rinka aikata irin waɗannan ayyuka na fasikai. Li'annahum, domin su fasikai, humul lazina, su ne waɗanda yazdahimuna, zaka ga suna cunkoso alama wadi'i shahawati, a guraren sha'awa. Duk inda guru wajen sha'awa yake zaka ga ainihin fasikai suna dandazo a wajen, suna cika wajen, an gane ko. To su ma masu holewa, masu jin daɗi, an gane, masu fantamawa, sai ka gansa irin wannan gurare, sai ka gansa irin wannan gurare, su ma suna ƙoƙarin tarayya da fasikan nan, an gane, suna dandazo duk inda, saboda suna ji suna da kuɗi, duk inda ake fasikanci sai ka same su a wajen. Amma ahlul dini, amma ahlin addini fa, wal mutaraffi'ina 'anid dunya, da masu kyankimin duniya, to fa innahum la yata'allaquna biha, za ga ba sa ƙaunar duniya, Ba sa ɗamfaruwa da son duniya. Wala yazdahimuna alaiha, ba za ga suna cunkoso akan ɓanna ba. An gane, ba za ga suna dandazo a guraren sha'awa ba, ba za ka same su a wannan gurin ba ko kaɗan. Na fata an gane, saboda suna da addini, an gane, kuma sun guji duniya. Amma masu son duniya, fasikai, masu more duniya, za ga duk inda ake ɓanna, duk wajen ɓanna za ga su suke cika wannan gurare. Ƙila li ba'dihim, an faɗa ga wasu daga cikin bayin Allah na gari, aka ce mallazi zahadaka fi dunya, kai ko me yasa ma ƙyanƙyamin duniya, me yasa ka guji duniya, me yasa sababin da yasa ka guji duniya? Qala, sai ya ce qillatu wafa'iha, ƙarancin cika alƙawari na duniya. Duniya ba ta da cika alƙawari. Na biyu, wa kasaratu jifa'iha, da yawan jifa'inta. Yanzu yanzu nan duniya ta sake ga sake uku, in kana ma mutsukawa din, kana jin daɗi din, an gane ko, yanzu yanzu nan sai ta ma jafa'i. Kalmar jafa'i ya ta nisance ka, ya ta sake ka. Wa khissatu shurakaiha, da kaskancin kuma masu ainihin tarayya da son duniya din, wanda zaka ga suna tarayya, an gane, shurakaiha kenan, masu son duniya zaka same su kaskantattu ne. Wannan shi ya ja hankali na gani bai kamata in so duniya ba, saboda na ɗaya dai ba ta da alƙawari, yanzu za ta warware alƙawarinta, an gane ko. Na biyu, yanzu yanzu nan za ta sake ka sake uku ma, kana cikin mutsukawar shi kenan ya ga malam babu. Sannan na uku, manema duniya, masu son duniya, za ka same su kaskantattun mutane ne. Wannan shi ya ja hankali na malam na guji duniya. Na shida, abubuwan da suke haifarwa, an gane irin tasirin da yake haifarwa a zuciya. Mana ya ce littarafi, kaga more jin daɗi, adararun, yana da wasu cututtuka, sayyatun, munana, ala jasadin, da jiki, yana haifar da wani mummunan cuta, an gane, munanan cututtuka ba ma ɗaya ba, an gane, ala jasadin, da jiki. Mana ya ce a jasadu ahli tarafi, jikin mabota jin daɗi, masu more jin daɗi, jikinsu la ta tahammalu al-mashaqa, ba sa iya ɗauke wahala, ba sa jure wahala. Duk wanda suke more jin daɗi, ka rinka nazarin su, za a ga jikinsu baya ɗaukar wahala a rayuwa. Wato sabu jikinsu yana kamuwa bil amradi, da wasu cututtuka daban-daban, li'adana al-asbabi, kankanin sababi, dan kankanin sababi sai ga sun kamu da ciwo. Yanzu suwaye suka fi kamuwa da corona ɗin nan a duniya? Masu fantamawa ne, masu jin daɗi ne. Za a ga ƙasashen duniya ne, an gane ko, wanda suke fantamawa suke jin daɗi. Kuma kowa yanzu a ƙasashen nan namuwa za a ga talaka baya kamuwa da ita, an faɗa masu yi, an gane, za a ga sun ce masu jin daɗi ne, wanda kullum suna cikin jin daɗi, su suke kamuwa da irin wannan cututtuka. To su masu fantama wannan da jin daɗi, in ji malam ya ce ɗan ƙanƙanin sababi ya su kamu da ciwo. To kaga illarsa kenan, wa iyazu billahi, Allah ya tsare mu. Yace li anna Allah, domin shi Ubangiji faddara aljisma, ya dabi'anci jiki na dan adam da ya halitta, an gane, ala tahammulil mashaqi, akan jurewa wahala. Haka Allah ya dabi'ance shi. To idan kai ƙoƙarin fita daga wannan dabi'ar wahala zaka sha, cutar da kanka zaka yi. Fa idza khalafa al-insanu al-fitra fitrata, idan mutum ya saba wa wannan fitrar da Allah ya halicce shi da ita, Allah ya halicce shi akan ta, rakabatu hadhihi al-adawu, sai waɗannan cututtuka su zo su yi maddum aka, su ta ainihin hawa jikinsa kala kala. Saboda Allah ya ɗabi'anci ɗan adam jikinsa ya wahala, ya rinka wahala, ya rinka wahala. Yadda za ka yanzu nan ga cewa ka rinka zuwa kana training, sai ka ji kullum an lakanta masa training ba a kullum. To ai training wahala ne in ka lura, motsa jiki ne, wahala ne, dama ka halitta. To idan ka saba da wahala, yanzu kai nazarin wanda kullum tafiya yake a ƙasa da wanda kullum tafiya yake a keke, ba ma akan babur ko mota ba, za ka zame sun fi lafiya, saboda yana wahalar da jikinsa, an gane, saboda keke tukawa ake da jiki ake yin sabanin idan babur ne ko mota. Dan Allah ana ganewa da kyau ko? Za ka ga yanzu wanda ke tafiya a ƙasa, an gane da kyau ko, ya fi lafiya fiye da wanda yake tafiya a kan keken, an gane ko, da masu kan tafiya a ƙasan da keken sun fi lafiya haka wanda yake tafiya a kan babur ko mota, saboda mai wahalar da jikinsu da suke da nan za ga sun fi lafiya. To haka Allah ya ɗabi'anci ɗan adam, an gane. To idan ya ce a'a ya shagwabe, ya lalace, kullum sai more jin daɗi, an gane, sai kwanciya, sai hutu, an gane, ɗan motsa jikin nan ma baya yi, to cututtuka ne za su yi muddin muna kallo muna gani. Ya ƙone Ibn Rajab, Ibn Rajab yana faɗa rahimahullah, gashi can ya ce a cikin littafin Salataiful Ma'arifi, littafi ne mai kyau.
Yake cewa walaysal ma'muru bihi, ba fa umartar dan adam akai ba an yattaqil barda, ya ce wai shi sai ya kiyaye sanyi, wai shi ko kadan sanyi ba zai taba shi ba. A'a, ana son ka ringa dan bari sanyi ya ringa taba ka. La hatta la yusibahu minhu shay'un bil kulliyya, wai ya ce shi ko kadan ba zai taba yadda gaba ɗaya kwata kwata sanyi ya taba jikinsa ba a lokacin da yake yanayin sanyi. Wannan ba umarci dan adam ya ce zai haka ba. Fa inna zalika, domin hakan ya durru aidan, yana cutar da shi. Kace kai ai duk wata kafa, duk wata hanya da sanyi zai taba ka ba za ka yi ba, ya ka toshe ta, to cutar da kai zai. An gane? A'a, kai ƙoƙarin ne kare kanka daga sanyin gaba ɗaya, amma ka bari sanyin ya ringa dan jikinka, shi ma lafiya zai kara maka. Yace domin wa qad kana ba'dul umara'i, an taba yin wasu wani daga cikin sarakunan duniya, yasunu nafsahu, ya rinka tsare kansa min al-harr wal bardi, wai shi ba zai taba jin zafi ba. In yanayin zafi ne to fa yana yin shi, ya tsare kansa ga barin jin zafi. Wal bardi, in yanayin sanyi ne, yana tsare kansa ga barin jin sanyi bil kulliya, kwata kwata. A'a, ba ana ba a buƙatar kwata kwata. An gane? Wani jikon rana ta rinka taba ka tana da alheri a jikinka, wani jikon sanyi ya rinka taba ka yana da alheri a jikinka. Shi sai ya ce babu inda rana za ta taba shi, babu inda sanyi zai taba shi, yana ƙoƙarin kiyayewa hatta la yahissa bihi ma badanuhu, yayi ƙoƙarin kiyayewa kada jikinsa ya ji sanyi, kada jikinsa ya ji zafi, ko kadan jikinsa baya jin zafi, ko kadan jikinsa baya jin sanyi. Fatalafa batinuhu, kana ji sai cikinsa ya kamu. Malam batini irin su zuciyarsa, irin su kodarsa, irin su hantarsa, malam ya suka lalace. Wa ta'ajjala mautuhu, mutuwarsa sai ta zo da gaggawa, ya marga ya mutu. Saboda ba haka Allah ya tsara dan adam ba. Yadda ka gana sanyin nan, yadda ka gana ranar nan, akwai hikima. Ina ba da ba cutarwa a gare ka, an gane? In yayi yawa ne zai cutar da kai, amma kaɗan ɗinsa akwai amfani a gare ka. Zafin nan akwai amfani a gare mu. Da Allah ana ganewa yanayin nan na damuna da ake yi da yanayin nan na kaka da ake yi, duk akwai alheri ga ɗan adam. Sai ka ce kai a'a, yadda Allah ya ɗabi'anta ai da ba za a gane yin su ba. An gane? Yanzu a shekara ya gani wajen wata uku ana sanyi, a wajen wata uku ana zafi, a wajen wata uku ana ainihin kaka, a wajen wata uku ana damuna. An gane? Duk yanayi ne da Allah ya ɗabi'anci ɗan adam a kai. Kai sai ka ce a gaba ɗaya ba ka so, lalacewa za ka yi ka mutu nan da nan da wuri.
Malam, ga misali nan ma za ga shuka ta aka rufe ta a guri rufaffe, babu sunlight ɗin da yake sai lalace.
Malam ya ce lalacewa take, mutuwa take. Kaji mutum yake baka ɗan misali kankani, ka gane ko?
Ma ɗan adam.
Yadda aka batta a wajen nan abu ne, kaga iska ta taba ta ko rana ta taba ta, da menene da menene. Ina fata an gane. Inda zaka ɗauko ta kasa ta cikin wani abu ka rufe ta, ka kawo ta daki ka rufe, lalacewa ta ba ta kiruwa. An gane? To aka dan adam din ma, kai ma ka ce sanyi ba zai taba ka ba, rana ba zai taba ka ba, kawai tsabagen more jin daɗi, tsabagen wai shi a'a shi ba zai sha wahala ba rayuwa. A'a, wahala nan ana buƙatar ta malam, a rinka mammotsawa, a rinka dan zazzagayawa. Wata ran kawai kai tattake ka ce ka tafi wani ƙauye ma. Ina fata ana gane da kai da iyalinka duk ku tafi. An gane ku awa 5, awa 2, awa 3 a mota kafin ku je ƙauyen, kai ma ka karɓa ainihin margarama. An gane? Ka rinka noma. An gane? Ka tafi ka je ka rinka yo ciyawa. An gane? Ka rinka duk wannan yana ƙara ma lafiya ne a jikinka. Dan Allah ana gane ba kullun kana zaune guri guda ba kai kawai. Ina fata an gane, ana buƙatar irin wannan, duk sai ka ƙara lafiya a jiki. Malai ya ce fataraku, kaga more jin daɗi, yu'athiru ala siha, yana ba da mummunan tasiri, yana tasiri ga lafiyarka in kai baka sani ba. Wani yana ganin shi wannan shi da lafiyar ko, to yana haifar da ainihin illa ga lafiyarka duk mutumin da ya tsallake iyaka wajen more jin daɗi. Wa yaj'alu muqawamata al-amradi da'ifatan, zai zama an gane gwagwarmaya da cututtukan da za su ainihin tumfare ka, an gane, to za su zama raunana. Ashe ita kanta kana jina da kyau ko wannan wahalhalun na rayuwa, an gane, motsa jikin nan naka da wahalhalun rayuwa ɗin nan, an gane, to su kansu wasu bacteria ne, an gane, wasu abubuwa ne da suke kare ka daga cututtuka. Ba yasa yanzu suka ce duk mai yin training ba da wahala ga yana kamuwa da cututtuka. An gane, shi ne abin da ake nufi. An gane, ba wani solution, wani magani kaifiyyar, an gane, na kare ka daga hawan jini da cututtuka irin yawan motsa jiki da shauransu. Wannan yana kare ka daga lafiya. Sai ka zauna duk kawai kai dai ne ka ci ka sha ka mutsuka malam.
Ina fata an gane ko? To wannan yana sa idan cututtuka suka zo malam, ina fata an gane, nan da nan za su farma. An gane, in cututtuka suka zo suka same ka kana wannan mummotsa jikin, ka rinka nazari masu dako. An gane ko? Eh, da masu shan wahala da ayyuka, an gane, ga sanan irin su zakiyu da suke ayyuka na ƙarfi, zaka same su kullum a cikin lafiya suke, kaga jikin su yana murjewa. Cututtuka in ta zo mana sai ka ga wannan ainihin wahalar da suke yi ta fatattake wannan cutar. Wa yaj'alul insana, kaga su ainihin wato jin daɗin can, jin daɗin can, more jin daɗin can yana sanya mutum gaira qadir, ba shi da iko alamu wajihati shada'idil aishi, ba zai iya fuskantar wahalin rayuwa ba inda ya saba da jin daɗi. Duk wanda ya saba da morewa da jin daɗi, to duk sanda wani wahalhalun rayuwa suka zo, wallahi ba zai saba ba. Idan da Allah zai karɓi arzikin, wahala da fara zuwa, ya ganin da ya lalace, ya fatattake, ya ganin da na cuta ta kama yu, ya gaji ta balahira tun tantance ne. Na fata an gane. Saboda haka yana da tasiri, yana da mummunan tasiri a lafiyar kama. Ka ce ka yi kurin barka ainihin wato tsallake iyaka, kai dai jin daɗi fantama. Ga yanayin ƙasashen da suke jin daɗin suke fantama yanzu, ba wanda ya fi su lalacewa da cututtuka nau'i-nau'i. An gane da kyau, Allah ya tsare mu, Allah ke yi. Mana ya ce na bakwai, attarafu, kaga more jin daɗi, mudi'atul lil waqti, yana lalata lokaci, yana lalata lokaci malam. Attarafu, malam ya ce more jin daɗi yastahliku al awqati, yana lalata lokaci, yana cinye lokaci bahafan, saboda mutum yana cikin bincike ne anil mulazzati wash shahawati, akan abin da zai ji daɗi da shawa. To yana cinye min lokaci, saboda duk wanda yake more jin daɗi, ya tsallake iyaka akan more jin daɗi, to yakan kashe lokacinsa wajen fafutuka, wajen binciken wani abu zai ji daɗi. An gane ko? Ruwa sha'awa take, duk inda sha'awa take yana ƙoƙarin neman wannan gurare ne. An gane, zai ɓata lokaci yana ainihin yin wanka, ya awa 2 awa 3 yana jirgin jiki yana wanka, aga cutar da kansa. Ya mutu ya ka haddace hadisan annabi tun kafin kai aure. Saurayi ne kai yanzu ba, amma ka je kana yin aure shi ne ka ba zama. In yana yanzu ya ba zama mana, yan gaje yana Kwatano, ya tafi neman kuɗi, ko ba haka ba ne? Gaje yana Lagos, ya kace yana ƙauye kaza, yana ƙauye kaza, ai ba zaman lafiya. Ko tana zuwa ta haihu. Na fata an gane, iyali sun fara karuwa akan ka dai sauransu. Ga lokaci yanzu kuwa kafin wannan lokacin da zaka ribace shi wajen biyayya ga Allah. An gane, a kowane lokaci dan adam yana samun kansa ga lafiya, amma ya kaki aiwatar da lafiyar taka wajen biyayya ga Allah. Sai ka ki aiwatar da damar taka wajen biyayya ga Allah, sai kuma lokacin ta shige, sai damar ta shige, sai bayan damar ta shige mutum yanzu yana takaici, yana da nashi na. Mafi yawan mutane ba sa amfanuwa da waɗannan nemomi guda biyu, ji annabi. In kai nazari kuma za ga haka. Sai lokacin da Allah ya ƙwace kuma ka zo kana takaici, kana da nashi na. Ka gane, ka ga yanzu duk da lafiyar ka, yi ƙoƙari ka aiwatar da ita. Yanzu kana da dama, yi ƙoƙari, ina fata an gane, ka aiwatar da damar taka. In ba haka ba, damar tana kuɓuce, ya ka zo kana takaici, kana da nashi na. Mafi yawan mutane suna asarar su, waɗansu kuma Allah yana datar da su, su aiwatar da su, an gane, irin inda ake so. Allah ka ban wannan damar.
Wannan irin wannan damar ba wanda nake na fi tausayawa da fatali ko bari ko asarar lokaci irin masu zaman firar banza.
Zaman biyar banza malam.
Kai ba a wajen sana'a ba, kai ba a wajen neman ilimi, kai ba a wajen ibada ba.
Shi ba zikiri ba, shi ba ibada ba.
Zauna a share awoyi a wofi.
Akwai wanda cewa aka yanzu sai ƙarfe 1 zai shiga gida ba, sai ƙarfe 1 zai shiga gida, ga cutar da iyalinsa, ta kawo kuka matar tasa ya fa yarda. Akwai wanda zai tafi buni guda zai ina kasuwa, in ya da kasuwan nan malam kuma ba zai shiga gida ba bayan isha'i. Annabi ya hana ma hira bayan isha'i. A sai ya zauna ya gaji an ce 11 12, wallahi haka suka ce, sannan zai shiga gida malam. In ya shiga kuma ya kwanta ya ta bacci, kiyamun laili ba zai ba, asara kuma da asara. An gane, asubahin nan ba zai tashi ita kan lokaci ba. A ga wannan asara ne malam. Ka gane, kuma yanzu suka biya wa malam, suka biya wa malam. Ka gane, akwai wanda na san duk tashoshin da na labarai malam yana jin su, amma ba zai taɓa ba da awa guda ya ji karatun alkur'ani ba, ko ya ji wa'azi, wallahi ba zai ba. Amma ba duk labarin duniya nan da ka zo zai baka shi. A gane, duk tashoshin nan, an gane, wai yi labari kada ya kubuce mara, amma hadisan annabi sun ya kubuce masa. Billahi da zai akwai da na sani wannan labarin duniya ma ne a wajensa nake ji, ni ka gani ba na jin labarai. Duk wata tasha ta labarin duniya wallahi ba na kasawa kunne na ji, ba na ji. Don wani labari idan na ji a wajensa zan ji.
Ce malam bai labari. Shi ke ai wadatar da ni ba shi na ji ba. An gane ya ga mun muhimmai, ya ce ai ko ina zuwa ma zai ce mun malam yau ka ji labari kaza, ka ji kaza, ka ji kaza, wallahi wajen sa nake ji. Allah ya tsare. Allah ya kiyaye. Malam na takwas ya ce at-tarabu more jin daɗi ya qudu ila takasuli, malam yana jawwa zuwa kasala an al-ibadatin ga ibadu. Duk wani wanda ya tsallake iyaka wajen jin daɗi, malam jin daɗin nan yana haifar da kasala wajen biyayya ga Allah. Zaka same shi mafi yawa malam ba sa iya biyayya ga Allah. La'anna al-mutrifa, malam ce domin mai more jin daɗi yuridu tana'uma, shi kullum so yake ya ƙara ainihin jin daɗi, yana son ya ƙara jin daɗi fi malazzatin duniya, yana son ya more, yana son ya fantama a wajen jin daɗin duniya. Duk wanda ɗabi'arsa mutrifu ne, in dai mutrifu ne, to za ka ga duk inda jin daɗi yake yana nema. To fala ya ji da waƙatan, don haka za ka same shi ba zai samu lokaci ba liƙira'atul ƙur'ani a wajen karatun alƙur'ani, ba yi lokacin karatun ƙur'ani. Wala li siyamin nahari, za ka same shi ba shi da lokaci na yin azumi. Wala li qiyamil layli, ba shi da lokaci na qiyamul layli, wa sa'iril ibadatin da shauran ibadu. Ka duba duk wanda ya tsallake iyaka wajen jin daɗi, za ka same shi duk wani nau'i na ibada ba sa ciki. An gane, kai dai da Allah bai hore ma ɗin nan ba, kai dai da Allah bai baka arzikin nan ba, kai Allah yake ba datarwa, kai Allah yake ba wa ikon ibada. Amma duk wanda ɗabi'arsa shi dai more jin daɗi, to za ka same shi duk wata ibada baya iya yi. Allah ya tsare mu. Kaga shi mummunan ciwo ne, mummunan bala'i ne malam. Allah ya kare mu. Malam ya ce na tara shine na ƙarshe, at-tarafu. Malam ya ce kaga more jin daɗi yufusidul mujtami'a, yana lalata ma al'umma, al'ummar gaba ɗayan su, society gaba ɗaya malam yana lalata ta. Bitarafi, domin da more jin daɗi ne, yusbihul mujtami'u, malam ya ce mujtami'i yakan zamo kasulan mai kasala, gaba ɗaya al'ummar sai ta zama mai kasala. Wa taqillu fihi anwa'ul intajatil mutanawwi'a, nau'o'i hanyoyin samar da, an gane wato samar da abubuwan rayuwa, an gane ci gaban rayuwa, nau'o'i na ci gaban rayuwa malam suna karanta a cikin wannan al'umma. Domin me? Malam ya ce fa yaqillu fihi al-intaj az-zara'i, noma tana karanta. Kaga yanzu da wahala ake yin noma. Duk al'ummar da suke mutsukawa suke jin daɗi za ga ba sa yin noma. An gane, ba za ga an samar da intaji, an gane wato noma ba, ba za ga an samar ba malam. Shine dalilin da yanzu ko Buhari yake so mu sha wahala. Idan wahala ta duku dole ka tafi kai noma. Wai kaji shi hikimominsa kenan. Amma baka taba ganin yaji ya ɗaukar ma ba, shi yana noma, ko ba haka ba ne? Domin a da a kanjame yake, a tsomare yake, amma yanzu yake ba, yayi bulbulu da shi. Ina fata an gane ko? Eh, yayi naman wuya a yanzu. Ashe more jin daɗi yake. In yana son ya ainihin taimaka mana, sai mu ga a aikace yana yi, shi ma ya mu ga ya dogar ma din, sai mu ga duk wannan kibar baya yi, kaiwa yake yana kawowa da shi ake noman mana. An gane ko? Duk gonakin talakawa ya riƙe bibiyar su. Ina fata an gane, yana ba su shawarwari. An gane, na rantsa da Allah sai mun yi, da gaske nake ma wallahi, wallahi alazimu sai mun yi. Ina fata an gane ko? To amma kaga an gane shi ya fara nuna shi kansa yana so ya more jin daɗin, sai sa talakawa su ma suna son su more wannan jin daɗin. Yadda yake so ya ji daɗi haka talaka zai rinka koyon sa. Na fata an gane. To irin al'ummar da ta ainihin fifita more jin daɗi, za ka same su malam ba za su rinka noma ba. Ba wanda zai yi noma kuma nan shi kansa noman nan malam yana taimakawa, training ne wallahi. Za ka samu lafiya yayin da kake yin sa. Allah kalamunce mana. Wasu na'i, za ka samu ainihin wato sana'o'i na hannu, sana'o'i na jiki za su karanta a cikin al'ummar da suka fifita more jin daɗi. Ga shi ko yanzu za ga sana'o'i ƙanana malam babu. Al'ummar mu talakawa mu malam duk babu, don kowa so yake ga ya more, saboda shugabannin ku suna mutsakawa suna morewa. Ko ba haka ba ne? Kowa so yake yi koyi da su. Wattijari ya ce da kasuwanci. Kasuwanci ya karanta malam, kowa so yake waye aikin gwamnati, saboda aikin gwamnati akwai mutsukawa, an gane ko, akwai hutawa a cikin sa. Amma kasuwanci akwai wahala, dan kasuwanci sai kai tafiye tafiye, an gane, sai kai tafiye tafiye, tafiye tafiye kuma akwai bakin ciki, an gane, akwai yan fashi a hanya, akwai yan kidnapping a hanya, an gane, shi kansa hawan jini ya rinka hawan kanka. Ina fatan an gane da kyau ko tashin hankali da firgici, kaji an ce to dole ku dakata, ku koma, ga yan fashi nan a hanya, an gane ko. To kasuwancin nan yana karanta ga al'ummar da suka fifita more jin daɗi.
Amma idan suka ainihin ba su fifita more jin daɗi ba, za su bazama garuruwa, ƙauyuka, kasuwanci, malam sai kuwa kaga talauci ya karanta. Kai wa gairu zalika, malam da wannan waɗannan, an gane da kyau ko, duk za su karanta wannan waɗannan irin hanyoyin arziki da hanyoyin samu wadatuwa da arziki. Duk al'ummar da ta fifita more jin daɗi, irin waɗannan abubuwa suna karanta a cikinsu. Gashi ko muna gani, ko ba haka ba ne ko? Duk gashi nan muna gani. Li'annal jami'a, ya ce domin dukkan mutanen al'umma, al'ummar garin gaba ɗaya, ya sa'a, kowa yana fafutuka ne ila anwa'i tarafi, nau'i nau'i na jin daɗi. Kowa yana fafutuka mana, manyan mu da ƙananan mu yanzu malam, an gane ko, da masu gurin da talakawa, wallahi kowa an ka bibiya zaka ga yana fafutuka ne wajen anwa'i tarafi, wajen nau'i nau'i na jin daɗi, wal malazzati, da nau'i nau'i na jin daɗi, allati tastahlikul awqati, wanda suke kashe lokaci, wanda za su ɗau lokaci, su ɗau lokaci, an gane, wasu hata, wanda suke lalata lafiya. Yanzu da muna noman nan, yanzu da muna sana'o'in nan, na rasa da Allah ya mun lafiya, tuttuka ne ga sun karanta. Na ba ta an gane ko, a gaga za ka kallo kallo da yan kauye mana, da Allah ka je karkara kallo da yan kauye, za ka ba sa cututtuka. Saboda kullum a cikin noma suke malam, kullum a cikin walar da suke karin ka auna mana ga gare fiye da yan binni, an gane ko, kamar da malam yake bade sai sai share awa 5 awa 10, ba shi da sana'a, ba shi da kawai, yana zaune yana ta hira, yana ta zagin al'umma, yana ta ainihin zagin yan siyasa da shauransu. Ina fata an gane, yana ta yi da mutane malam, an gane, ya ɓata lokaci, an gane, ɗan irin ijiya wai ba zai da kowa wai shi saboda ɗan binni ne.
Wai zuwa nan in ka duba sai mu lalacewa ne ma ba jin daɗi ba ne.
Sosai ma.
Saboda idan ka duba irin shugabannin ƙasar Rasha, Amerika, da shugaban ƙasar Amerika ɗan kasuwa ne na gaske.
Ɗan kasuwa ne malam.
Hauka yake ma kasuwanci.
Ka gani, ka gani.
Shugaban ƙasar Rasha.
Ka gani?
Kullum a training yake.
A training yake.
Ko da yake ma duk da aka yaƙi da shi ake yi.
To ka ji, ka gani, ka gani.
Shugaban ƙasar China manomi ne, kowa duka sanan ne.
To.
Sai ga ɗan China yanzu aka yi gona, yi buɗe gona, sai kan hankalin ka ya
Ka ji ba? Da sun fi kowa kuma yawa a duniya, amma kai suna talaucin abinci?
Suwaye duk sun kaɗe wannan harkar.
Dan Allah ka ji kamar China da India, ka gane, ka ji suna talaucin abinci malam? Noma da suke yi, amma kaga mu yan tsirari ne mu akan su.
Lalacewa
Ina fata an gane, amma kaga mun lalace malam. An gane, mun shagwabe, shugabanninmu sun zama barayi. Ka gane ko, an ga masu sata, kawai sun mai da siyasa neman abinci. An gane, sana'a ce, ba wai dan a ainihin taimakawa al'umma ba. A ganka ka lalace, ka rame, saboda me? Saboda duk kuɗin da ka tara, ƙoƙari kake ya za a ajiyar da al'umma daɗi, ya za a haɓakar da al'umma. An gane ko, a zo a ba mu jarin, a nuna mana hanyar noma, a takura mana. Ba za a yi ba mana. An gane ko.
Ƙasar Rasha idan aka ce masa yau ga yan ta'adda a Maiduguri, to da shi za a je.
Da shi za a je a yaƙin.
Wala sai ya kawar da wurin kafin ya koma.
To amma ka ce kai kana zaune cikin AC ko kana cin shinkafa irin Thailand ɗin nan malam, irin Azat, an gane ko, ka naɗa waɗansu ka ce su tafi su je maganin yan ta'adda. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ma shi ma ba da shi aka zo nan yankin.
Aka fatattako su ba, aka shigo da su cikin ƙasa nan, sai da ya kora mana su malam malam. Amma malam mu namu suna zaune, an gane, sun naɗa waɗanda da suka naɗa su matan da haka ne, su kuma suna ƙoƙarin karɓar cin hanci wanda aka naɗa ɗin da yan ta'addancin. Yanzu wani ne yake ban labari, wani yake ban labari ya ce wanda yan kidnapping ne suka kama shi suka tafi da shi. An gane, ya ce suna tafiya kawai ya ga jami'an tsaro, yana ganin jami'an tsaron nan ya ce malam ya yi murna, ya yi farin ciki, an gane ko, ya ce kamar ya kwarba ihu don su kawo ɗauki. Malam suna zuwa gaba da jami'an tsaron nan suka ce malam an gama operation don an dawo lafiya. Ya ce da tuni ya mutu da ya kurma ihu. Shi billahi ta suka an dawo lafiya, sannun ku da aiki, sannun ku da zuwa, kawai suka shige sun sai hanya. A ƙasan nan fa, a ƙasan nan fa yake wannan malam da tashin hankali. Allah ka ba mu shugabanni na gari, Allah ka datar da mu dan rahamarka, dan jinkanka. Ina ganin me ya tsaya anan domin mun gama da wannan babi, sai kuma babi na gaba malam shine Allah ya kaddara mana da rai da lafiya sati mai zuwa, ilajin tarafi. Yanzu duk bayanan nan da aka yi ma wani magani ne kuma, an gane, dan ko a can ma ya ce mana me maganin sarrai, ko ya kama mana hanyoyin da za mu bi don mu magance sarrai. To yanzu ma shi ma zai mun kulla mana babin yadda za mu yi maganin wannan mummunan ɗabi'a da take lalata zuciya, ita ce more jin daɗi. Yanzu za mu yi ilajinta. Dama yana da kyau bayan an gaya ma illarta, a gaya ma ya solution, ya hanyar warware ta, ya hanyar maganinta. In Allah da zai kawo mana, in Allah ya kaddara mana sati mai zuwa zai kawo mana. Allah madaukakin sarki ya jimanci lamarinmu, Allah ya taimake mu. Idan Allah ya kaddara.